Ko kun san cin hanci da rashawa shine silar duk wata koma baya da muke samu a ƙasar nan?
Ko kun san cin hanci da rashawa shi ke haifar da mummunan jagoranci da rashin samar da ayyukan raya ƙasa da na more rayuwa da al'umma ke buƙata gaba ɗaya?
Ko kun san cin hanci da rashawa shi ke kawo taɓarɓarewan ilimi da kiwon lafiya?
Ko kun san cin hanci da rashawa shi ke janyo hauhawar farashin kayan masarufi?
Ko kun san cin hanci da rashawa shi ke haifar da rashin adalci a ɓangaren shari'a da danna haƙoƙin masu gaskiya da baiwa marasa gaskiya nasara?
Shin ko ma kun san cewa cin hanci da rashawa shi ya janyo taɓarɓarewar tsaro a ƙasarmu? Hakika cin hanci da rashawa bala'i ne da ya afkawa Najeriya. Ya yi wa ƙasar mu katutu da daƙile duk wani yunƙurin ci gaban ƙasa.
Mu tashi mu yaƙi cin hanci da rashawa, mu yaƙi da zukatanmu domin kawar da kai ko halin ko in kula. Idan kaga ana ba da cin hanci ko kuma karɓa ko ma'amala da rashawa da masu aikata shi a yau, ina samar da kafa ne na lalata gobanmu.
Idan ba mu tashi tsaye ba wajen yakar wannan matsala, za mu iya gamuwa da cikas a duniya ta fannoni daban-daban.
Yaƙi da cin hanci da rashawa yaƙi ne wanda ya shafe mu baki ɗaya al'umma.
To mu tabbata masu neman takara sun bayyana mana kadarorinsu da abubuwan da suka mallaka kafin ku ba su ƙuri'a a lokacin zaɓe.
Mu tabbata 'yan takara sun bayyana mana irin shirye-shiryen da manufofin da suke da su domin inganta rayuwar al'umma baki ɗaya. Ta shirya zaure na tattaunawa kafin zaɓe.
Domin bin diddigi da yi musu alƙalanci, mu tabbata duk abin da 'yan takara suka alkawarta a yayin yaƙin neman zaɓe mun rubuta su tare da samar da kundin ƙididdiga a yayin da suke gudanar da mulki.
Wanda rashin zartarwa zai iya sa su rasa kujerunsu.
Wannan saƙo ne daga Women in Media Communication Initiative tare da tallafi daga Civil Society Legislative Advocacy Center, CISLAC, tare da haɗin gwiwa MacArthur Foundation.